Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe a yau ma.
Ɗan wasan tawagar Najeriya Victor Osimhen ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na shekarar 2023. Ɗan wasan Super Eagles ya lashe kyautar a bikin da aka gudanar a Marrakech, wanda ya ja ragaman Napoli ta lashe Serie A a karon farko tun bayan shekara 33. Osimhen ya yi takara ne tare da 'yan wasa Achraf Hakimi da ɗan wasa na ƙasar Masar Mohamed Salah. Ɗan wasan shine ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a Ivory Coast a baɗi, wanda ya ci ƙwallo 10 a karawar, wanda ya ba shi damar cancantar shiga gasar. Victor Osimhen shine ya ci ƙwallo 27 a dukkan fafatawa a Napoli, wadda ta koma kan ganiya a ƙwallon Italiya a kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Mai shekara 24 ya zama na farko a Napoli da ya zama kan gaba a cin ƙwallaye a babbar gasar ta mola ta Italiya tun bayan da Diego Maradona a shekarar 1987 zuwa 1988. Osimhen ya zama ɗan Najeriya na farko da ya lashe kyautar tun bayan Kanu Nwankwo a shekarar 1999. A fannin mata kuwa, 'yar wasa Asisat Oshoala ta Najeriya, wadda take taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mata, ita ce ta lashe gasar gwarzuwan ƙwallon ƙafa ta Afirka a shekarar 2023. Ta kuma yi takara tare da Thembi Kgatlana ta Afirka ta Kudu da kuma Baba Banda ta Zambia, wadda take taka rawar gani a Shanghai Shenhua.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.